Watanni 6 kenan dai aka shafe ana wannan shari'a da gwamnatin Kano ke karar waɗannan mutum uku da laifin haɗin kai, garkuwa da mutane, kisan kai da kuma neman kuɗin fansa. A yau dai Alhamis babbar kotun ta jiha ta yanke hukunci akan waɗannan mutum uku da gwamnatin ta Kano take tuhuma. Mai shari'a Usman na Abba ya bayyana cewa tuhume-tuhumen da lauyoyin gwamnati ke yi akan mutum hudun da suka haɗar da haɗin kai, garkuwa da mutane, kisan kai, ɓoye bayanai ga jami'an tsaro da kuma neman kuɗin fansa babu gaira babu dalili. Lauyoyin gwamnatin sun iya gamsar da kotun akan tuhume-tuhume guda huɗu, a inda ya bayyana cewa wanda ake tuhuman na farko, wato Abdulmalik Tanko, kotun ta same shi da laifin garkuwa da mutum, nuna rashin tausayi, kisan kai, lamarin da a ƙarshe mai shari'a ya bayyana cewa kotun ta yi masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. A inda abokin tagwaitakan laifin nasa Hashim Isyaku, shi ma dai shaidun da lauyoyin gwamnati suka gabatar sun gamsar da kotun cewa tare da shi aka yi haɗin kai garkuwa da waccan 'yar mitsitsiyar yarinya Hanifa Abubakar da kuma hallaka ta ta hanyar bata shinkafar bera. Shi ma dai kotun ta yi masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Gabanin tabbatar da hukuncin, sai da kwamishinan shari'a na jihar Kano ya roƙi kotun da cewa la'akari da irin zafin raɗaɗin da waɗanda ake tuhumar suka sanya iyayen yarinyar a ciki, yana fata kotun za ta yi musu tsatsauran hukunci domin dai ya zama na darasi ga 'yan baya. A inda lauyoyin waɗanda ake tuhumar suka roƙi kotun da cewa a yi musu sassauci, kasancewar wannan shine karo na farko da suka taɓa aikata irin wannan laifi. Bayan an fito daga kotun dai, iyayen marigayiya Hanifa, 'yar shekaru 7 kacal a duniya, sun bayyana godiyarsu ga Allah Subhanahu wata'ala da ma dai ɗaukacin al'ummar musulmin da suka dinga dafawa da addu'a da har aka kawo ranar da kotu a yau ta yanke hukuncin da ya dace akan waɗanda suka hallaka 'yar tasu babu gaira babu dalili.
Hajiya, an yi hukunci.
An mata hukunci yadda ake so, ta samu.
Ke haƙuri dan Allah, kalma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ina zuwa.
Yawa.
Ina zuwa.
Ga mahaifinta. Yawa.
Ina zuwa, ku ba hankali, ku ba hankali da Allah. Ina zuwa, ɗan gyara.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
Gode, mun gode. Allah saka kowa da alkhairi.
Amin.
Allah saka kowa da alkhairi.
Ka ji hukuncin da aka yi waɗanda suka hallaka ƴarka, ya ka ji a ranka?
To alhamdulillah, hukunci dama daga Allah ne. Allah riga ya hukunci sa tun kafin a zo kotu. Babu zan ce kotu sai godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dama tun daga ranar farko har zuwa ban taɓa tunanin cewa ba za a mana adalci ba. To Allah ya tabbata an yi adalci, babu zan cewa jama'a sai godiya. Duk mutane da addu'o'i na jama'a, duk mutane suka zo na Allah muku albarka. Allah kowa ya mai da kowa gidajensa lafiya. Mun gode, mun gode. Mun gode, Allah saka kowa da alkhairi.
Me za ki ce?
Sunana Abubakar Abdulsalami ne, mahaifin Hanifa.
To mahaifiyar tata me za ta ce?
Alhamdulillah.